Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ana maganin ƙaba kai na ta ƙara kumbura, domin kuwa bisa ga dukkanin alamu burin da gwamnati ke da shi na yunƙurin ganin Najeriya ta dogara da kanta ta ɓangaren noma, ta yanda 'yan ƙasa za su samu abinci cikin sauƙi da kuma fatan da talakawa ke yi na samun abincin da arha na da wuyar cika. Domin kuwa wani bincike ya bankaɗo yadda masu hannu da shuni ke shiga lungu da saƙon ƙauyuka suna yi wa amfanin gona siyan tsaye. Ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na ci gaba da yaba wa gwamnatin Jagaban bisa yanda ta yi uwa ta makarɓiya wajen tabbatar da 'yancinsu. Sai dai a hannu guda wasu daga cikin ƙusoshin gwamnati na cewa har yanzu akwai sauran rana a kaba, domin kuwa bayan tiya akwai wata tashar. Masu goyon bayan samar da sabuwar jihar Tiga na kallon waɗanda ke sukan lamarin a matsayin marasa kishin samar da ci gaba, inda suka ce Allah ne ya amsa addu'a su da suka shafe shekaru suna yi. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ke yi muku sallama ta cikin wani shirin na Kowane Gauta da ke kunshe da ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Tarihi ya tabbatar da cewa yankin Arewa yanki ne da ya shura wajen noma da kiwo, wanda an yi ittifaƙin tun kafin samuwar man fetur ɗin noman ne ke riƙe da ƙasar. Sai dai bayan samuwar fetur ɗin ne aka yi watsi da noman aka koma kan man, kasancewar ya fi samar da kuɗi cikin gaggawa. Lamarin da ya sa ƙasar ta koma dogaro da shigo da wasu daga cikin kayan masarufi daga can ƙasashen waje. Tsawon lokaci yana tafiya a haka, sai bayan zuwan Baba Buhari ne ya yi ƙoƙarin takawa abin burki. Duba da irin yadda ya lura da irin maƙudan kuɗaɗen da ake fita da su ƙasashen waje kawai don shigo da kayan masarufi. Domin kuwa aƙalla ana kashe kuɗaɗen da suka kai kimanin naira tiriliyan 1.38, kimanin dalar Amurka biliyan 3.5 kenan wajen shigo da kayan masarufi a kowace shekara. Domin kuwa binciken ya tabbatar da cewa a shekarar 2017 Najeriya ta kashe sama da naira tiriliyan 1.23. A shekarar 2018 kuma an sake kashe kimanin naira tiriliyan 1.45. Haka zalika a shekarar 2019 an sake kashe kimanin tiriliyan 1.33, duka dai domin shigo da kayan masarufi cikin ƙasar. Bugu da ƙari, a shekarar 2020 abun bai canja ba, domin kuwa an fitar da kimanin naira tiriliyan 1.38 wajen shigo da kayan masarufi cikin gida Najeriya. Wataƙila ganin waɗannan manyan kuɗaɗe da za a iya kiransu da malala gashin tinkiya suna fita daga ƙasar ne yasa gwamnatin shugaba Buhari ta taka wa abin burki tare da maido da hankalinta kacokan cikin ƙasa wajen ganin an bunƙasa noma ta yadda irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe za su daina zirarewa. Wannan ta sa ƙoƙarinsa na zaburar da manoman ne Baba Buhari ya ɗauki matakin garkame dukkanin iyakokin ƙasar nan tare da hana shigo da kayan abinci irin su shinkafa cikin Najeriya. Matakin da wasu daga cikin masana da kuma talakawa suke ganin shine musabbabin jefa rayuwar talaka cikin wahala. Domin Hausawa na cewa bai kamata Najeriya da ba ta da gashin wance ta ce sai ta yi kitson wance ba. Duba da cewa akwai abubuwa da dama da ya kamata a yi la'akari da su kafin ɗaukar wancan matakin na rufe bodar. Misali, samar da tsaro da kuma samar da isasshen taki da zai wadaci manoman. Sai dai a wancan lokacin gwamnatin ta yi ƙoƙarin bayar da rance ga manoma domin ƙarfafa gwiwarsu tare da tallafawa manya daga cikinsu wajen samar da kamfanonin sarrafa shinkafar. Sai dai a iya cewa wannan tsarin bunƙasa noma iya manyan manoman ya fi amfana, domin kuwa a kullum su ne suke ƙara wadata, yayin da a hannu guda kuma talaka na ci gaba da ɗanɗana kudarsa wajen siyan kayan masarufin da ɗan karen tsada. Ina ya Allah babu ya Allah, domin kuwa bayan zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da malam talakan ya yi tsammanin za ta zo masa da ɗan sassauci ko ya yake. Sai dai fa burin talakan bai cika ba, domin kuwa ba ta canja zani ba. A maimakon haka ma sai ya kasance ƙasar ta sake shiga cikin wani hali na tsadar rayuwa ninkin ba ninkin na baya, sakamakon cire tallafin mai da shugaba Tinubu ya yi tun kafin ya shiga ofis. Sai dai a baya bayan nan za a iya cewa gwamnatin Tinubu ta yi wata rawar gani da ake ganin zai kawo talakan sauƙin rayuwa bisa bayar da umarnin buɗe bodojin ƙasar da kuma ɗauke haraji kan wasu kayan masarufi na tsawon kwanaki 150, tare da alkawarin raba taki ga sanatoci da 'yan majalisar tarayya domin su rarraba wa al'ummar da suke wakilta. Sai dai masana na kallon matuƙar gwamnatin bata samar da ingantaccen tsaro ba da kuma kawo ƙarshen tsadar man fetur da ake fama da shi, abu ne mai matuƙar wahala a cimma abin da ake so.
Kasancewar 'yan bindiga da masu garkuwa na hana ruwa gudu wajen hana manoma rawar gaban hantsi ta yadda suke fama da rashin tsaro wajen samarwa da ƙasar isasshen abincin da ake tunani. Domin ko a baya-bayan nan wani rahoto ya tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga sun yanka wasu mazauna yankin ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Moriki da Zurmi da ke can jihar Zamfara harajin naira miliyan 200, wanda suka ce matuƙar suna son kansu da arziki to lallai sai sun biya waɗannan kuɗaɗen lakadan ba ajalan ba. Haka zalika wani bincike a hannu guda na nuni da wata damuwar da talakawan Najeriya ke fama da ita na ɓullar masu hannu da shuni zuwa ƙauyuka suna siyan kayan abinci a tsaye tun kafin su nuna, ta yanda sai lokacin kaka ta yi za su je su girbe tare da ajiye su a sto, sai lokacin buƙatar sa ta tsanani su fito su siyar farashin da suka ga dama. Kan wannan batu ne muka tuntuɓi Dr. Bashir Barau, malami a kwalejin kimiyya ta sarrafa adana da kuma tana da amfanin gona da ke Hotoro, wanda ya bayyana mana irin illolin da wannan ɗabi'a ta siyar da kayan gona a tsaye da kuma irin illar da hakan zai haifarwa da al'umma.
Ba ƙaramar babbar illa ba ce ga manoma da kasuwanci da shi kansa amfanin gonar da ƙasa baki ɗaya. Domin sai da amfanin gona tun yana tsaye, na farko abin da zai ta'azzara manoma ne shine zai sa su cikin fatara, zai sa su cikin wahala. Domin ka ɗauki wata 4 ko wata 5 kana tarirai amfanin gonanka, amma lokacin da ya kamata a ce ka cimma moriyarsa ka ɗauka kuma ka je ka sai da shi, kuma amfanin gonan zai iya kaiwa sama da haka ko kuma zai iya kaiwa abin da ya fi haka. So wannan yana ɗaya daga cikin wata babbar annoba wadda ba za ta iya taimakawa shi manoman ba, ba kuma za ta taimakawa ƙasa ba, ba za ta taimakawa jiha ba. Sannan na biyu, wannan zai iya kawo babban matsalar nan da ake cewa ta fitar abinci, wadda yanzu muna ɗaya daga cikin yanayin da muke da shi wanda za ga abinci baya wadatar kowa. Sannan kuma wannan zai daɗa kawo naƙasu ga ita kanta ƙasa, tana ta'allaka ne da amfanin gonan da ake samu. So wannan zai sa a irin ma da za a iya shukawa ba za a same shi ba, saboda me? Manoma sun riga sun ɗauki amfanin gona sun sayar kafin lokaci yayi. Babban abin da ita gwamnati za ta yi shine kullum magana tallafa manoma, kuma tallafin nan ya kasance an tallafa musu ta ƙungiyoyi.
Sai dai a daidai lokacin da Dr. Bashir yake wannan bayani tare da bayar da shawara ga gwamnati kan yadda za ta tallafa wa manoma don kaucewa fadawa irin wancan yanayi na zagayewar masu hannu da shuni suna siye kayan abincin daga ɓangaren 'yan kasuwar hatsi ta Dawanau, kuma ta bakin jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma ɗaya daga cikin 'yan kasuwar hatsi, Alhaji Auwalu Alasan Zara, ya bayyana mana cewa tabbas akwai masu wannan ɗabi'a ta siyan kayan gonan tun kafin su nuna tare da ɓoye su saboda cin ƙazamar riba a can gaba. Sai dai kuma ya ƙara da cewa ɗan kasuwa na haƙiƙa mai neman na halas ba zai aikata hakan ba.
Ɗan kasuwa wanda yake kasuwanci yau da gobe, na yi maka imanin da wahala komai tsada da ake yi a kasuwanni ya bi manomi har gona inda ya je ya sare amfaninsa, ya je ya siye domin ya je ya ɓoye. Amma waɗancan wanda nake gaya maka, mu kanmu 'yan kasuwa muna zargin suna aikatawa ko muna ganin yadda suke aiwatarwa, ma'ana suke zuwa su saye amfani kayan abinci a kasuwannin ƙauye su je su ɓoye sama da price ɗin da kasuwa take yi. To ai wanda ya je kasuwa ma ba abin mamaki ba ne ya je gurin mutumin ƙauye wanda bai san halin da ko da ya sani ma dai ba shi da fahimtar da ta kai wanda suke mutanen kasuwa ba, ya siya amfanin ya kuma kawo ya zo ya ɓoye, sai ya yi tsada ya fito da shi. Magana ta domin Allah, mu kanmu 'yan kasuwa muna yaƙi da wannan, shugabanni kai ne 'yan kasuwa, kuma ba abin alkhairi ba ne, kuma ba abu ne wanda yake mai amfani ba, kuma wannan a addinin Musulunci ma a addinance haramun ne.
Alhaji Auwalu Alasan Zara kenan, sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa reshen jihar Kano. Da wannan batu kuma bari mu koma kan batun bawa ƙananan hukumomin 'yancin tasarifin kuɗaɗensu da kotun ƙoli ta yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wanda hakan ya faranta ran ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin ta ƙasa wato NULGE. Sai dai kuma da alama murnar suna neman komawa ciki bisa ga yanda sanatan da ke wakiltar jihar Kogi ta Yamma, Sunday Karimi, yake bayyana cewa har yanzu akwai sauran rana a kaba, domin kuwa baya ga hukuncin kotun kolin akwai buƙatar yi wa wasu dokokin da ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya gyara ta yanda wannan 'yancin nasu zai tabbata. Sanata Karimi ya ƙara da cewa ya tabbata akwai gwamnonin da za su yaƙi wannan lamari ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne. Shi ma dai tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose a wata hira da ya da gidan talabijin Nationals ya bayyana cewa raba ƙananan hukumomin da jihohinsu tamkar raba uwa da ɗanta ne, wanda hakan abu ne da ba zai yiwu ba. Fayose ya ƙara da cewa ko da yake shi ba lauya ba ne ba, amma matsayinsa na ɗan siyasa ya tabbatar da cewa babu wani shugaban ƙaramar hukuma da zai iya tafiyar da ƙaramar hukumarsa ba tare da ya jingina da gwamnan jiharsa ba.
Shi ma daga nasa ɓangaren, babban mai taimakawa shugaban ƙasa a fannin yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz cewa wannan batu na baiwa ƙananan hukumomin 'yancin tasarifin kuɗaɗen su nasara ce babba da gwamnatin Jagaban ta samu, amma akwai buƙatar gwamnoni su ji tsoron Allah.
To kasan shi sa na ce gwamnoni, na kira kan cewa gwamnoni su ji tsoron Allah su yi abin da yake daidai, saboda irin wannan abin ba abu ne da zaka iya magance shi a lokaci guda, kuma abu ne wanda a turanci ake cewa one step at a time, wato ka iya zuwa ka ce a lokaci ɗaya tun daga yanda aka saba baka ce duk zaka canza komai. Amma akalla ma wannan babban nasara ce, kuma wataƙila daga baya idan akwai buƙatar haka ɗin, na tabbata shugaban ƙasa ko kuma 'yan majalisa za su iya yin wannan yunƙuri na cire wannan zaɓe ya zama na cewa hukuma ɗaya ce take yin zaɓe kamar yadda ake samu a wasu wurare.
Amma ba ku hango buƙatar hakan yanzu?
Eh, ba zan ce babu buƙatar hakan yanzu ba. Abu ne wanda kamar yadda na ce maka ana yin kowane abu ne a hankali. In za ka canza ko a yanzu ma akwai waɗanda da yawa ba su ji daɗin wannan sakamakon ko kuma wannan hukuncin kotu ba, amma muna sa ran cewa a hankali za su fahimci muhimmancinsa kuma su ba da haɗin kai wajen tabbatar da shi.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, babban mai taimakawa shugaban ƙasa a fannin yaɗa labarai. Da wannan kuma shirin zai gangaro zuwa siyasar Kano, wadda ake mata kirarin iya mata sai ɗan Kanan. Farawa da ɗaukar kalaman Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa dangane da batun ƙirƙiro sabuwar jihar Tiga, wanda ya zo da wani tarihi dangane da batun fafutukar samar da jihar tun a baya, wanda ya ce wannan yunkurin ba fa sabon abu ba ne ba, kuma masu ganin baiken wannan gwagwarmaya 'yan katsalandan ne kawai da ba sa son ci gaba.
Tun 1979 zuwa yau muke kan wannan kadamin na maganin kirkiro jiha daga cikin jihar Kano. A lokacin duk waɗanda suka huce gaba Allah ya musu rasuwa. Mutane masu mutunci irin su Faruk Muhammad Ɗankadai, irin su Alhaji Muhammad Lawan na Allah, irin su Alhaji Ali Rano, irin su Alhaji Salihu Darki, irin su Alhaji Audu Mai Jama'a. Ga su nan birjik waɗanda Allah Ubangiji sa aka fara da su sun tafi. Na biyu shine in ba dan waɗancan mutanen da suka yi a 1979 sun bari ba, mu da muke kai yanzu muka zo muka karɓa, tun daga lokacin da muka karɓa mun bari, waɗansu sun zo suna kai. Abu ne wadda ake ci gaba da nema kuma za mu ci gaba da nema. Wannan kuma neman da muka yi ya sa a bisa wannan kadamin an zaɓi mutane da yawa. Ina daga cikin waɗanda Allah Ubangiji ya sa aka zaɓa akan wannan tafarkin. Kuma duk wani mahaluki da zai tafi majalisa, walau ta tarayya walau senate, dama wannan abun wanda ya fito daga ƙananan hukumomin nan guda shida tare da ƙaramar hukumar Garin Malam akan wannan kadamin yake tafiya, cewar idan ka je, idan yanayi yayi, to ka tabbatar da cewar ka goyi bayan a kirkiro jiha kuma ita kanta jihar Tiga. Saboda haka yanzu ka dawo muke nema, akwai dan kowace irin jam'iyya wadda yake cikin fafutukan neman jihar nan. Saboda haka duk wani mahaluki da ya fito ya ce zai yi magana akan wannan batun, to mun san da cewa turo shi akai.
Sai dai a daidai lokacin da Sanata Mas'ud yake wannan bayani ne, shi ma Adamu Muhammad Rimi Baturan Sasfa daga can gidan Waraka ɗin zuwa ya da martani ga masu sukar ayyukan da Sanata Kawu Sumailan yake yi na kawo ci gaba a yankin Kano ta Kudin.
Sako ga yayanmu Suwidi Nasiru Ziyara don ya sani fa cewa mu 'ya'yan gidan Waraka, Distinguished Senator Kawu Sumaila, muna jinsa. Kawai mun yi dai likimu ne ta wani wanda yake babanmu a siyasa, ba sai na kira sunan ba. So wannan likiman muka yi, amma muna jinsa, muna yi masa kara ne irin ta siyasa. Da in ka kalli falsafa ta siyasa ta gidan Kawu Sumaila, gida ne wanda yake Darul Islam.
Cewa nake kowa iya da haƙƙin faɗin albarkacin bakin sa idan ya ga wani abin da aka yi ba daidai ba.
Yana da haƙƙi faɗa, ai daman siyasa ce, kuma akwai based on democracy. In ka kalla ta siyasa, ai kowa yana da yancinsa da zai fito ya faɗi abu, musamman ma in batu ne na ci gaban yanki Kano ta Kudu da kuma Kano baki ɗaya.
Shi ba ci gaba ya hango ya ce a gyara ba.
Yana hangowa ci gaba a matsayinsa na yayanmu wanda muke girmama shi, yana zuwa kuma ya kai saƙon ya faɗa. To amma kuma maimaita kalma, abin da Bature yake cewa repetition, zai ta maimaita inuwar giginya Kawu, inuwar giginya. So ai Kawu ba inuwar giginya ba ne, sai dai a ce ruwan kwakwaci ne in dai a batu ne na siyasa. To muna kara ne saboda daga gidan karar aka fito. In aka kalli lafiya, ilimi a Kano ta Kudu ai ya zama bazawari. To amma kalli ɗalibai Taj Bank da aka raba musu ATM 10,000 10,000 duk wata, sun tafi karatun lafiya. Distinguished Senator kenan.
Adamu Muhammad Rimi kenan daga gidan Waraka. To da yake muna Kano ta Kudin, zamu leƙa yankin Kiru da Bebeji, inda muka je wakilin su Abdulmumin Jibrin Kofa a wani gangami na motsa siyasar yankin, yana yaba wa matasan ƙananan hukumomin da cewa masu jajircewa ne tare da tsayawa akan gaskiya komai ɗacinta.
Ni na daɗe ban ga taron da ya burge ni ba a gidan nan kamar taron yau. Shi yasa kullum nake alfahari da matasanmu Na Kiru da Bebeji. Ba sa tsoron su ce ba a yi daidai ba, amma kuma masoya ne. In ba masoyi ba ne, in aka ce masa ya zo ba zai ma zo ba. Saboda haka abin da zan ce da ku dukkan ku gaba ɗaya, Allah ya saka muku da alheri. Kuma korafi da aka nuna ba ku yi wa kowa laifi ba. Hakkin ku ne, ku kuka zaɓe mu. Kuma kuna da haƙƙi, in muka yi daidai ku ce mun yi daidai, in ba mu yi daidai ba ce ba mu yi daidai ba. Saboda haka kun yi daidai, kuma za a koma a je a zauna a duba a yi gyare-gyare.
Abdulmumin Jibrin Kofa kenan, wakilin Kiru da Bebeji a yankin Kano ta Kudu. Daga yankin Kano ta Kudun kuma bari mu tsallaka yankin Kano ta Arewa domin ɗauko kalaman yabo ga sanatan yankin, Distinguished Sanata Barau Maliya, daga bakin Abdullahi Karkasara, wanda ya ce sanatan ya cancanci yabo domin kuwa baya ba su kunya, tare da yi wa al'ummar yankin albishirin cewa kwanan nan sanatan zai yi rabon kaɓakin arziki a gare su.
Kafin matsalar mutane ta zo, mai girma sanata yake ƙoƙarin tallafa musu da abin da rayuwarsu za ta inganta. Yau za mu kaddamar da rabon taki local gamman 44, wanda gobe Talata idan Allah ya kai mu za mu yi gangamin kaddamar da wannan rabon taki ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata na gidan Sanata Barau Jibrin, Professor Ibn Abdallah, da shi Mahadaki Kunci mai magana da yawun sanata, da Tumfafi wato mai bawa sanata shawara akan harkokin siyasa, da mu masu taimakawa sanata akan al'amura daban-daban. Za mu kaddamar da rabon taki, zai shiga loko da sako na jihar Kano, ga limamai, ga malamai, ga sarakuna, ga talakawa, ga 'yan kasuwa, 'yan siyasa, elders, duk wanda ƙasar rukunin al'umma za a bi su, za a ba su taki ga wanda Allah ya tsaga da rabansa. Duk wanda zai zo yana magana kan sanata kaza, sanata kaza, abinda muke gode wa Allah, kowa ya zo faɗa yake cewa ana alheri ko ana kaza. Shi alheri baya faɗuwa ƙasa banza. Yi alheri ka wuce ka yi gaba, zai biyo bayan ka. Abinda Sanata Barau Jibrin yake kenan. Da haka mutanen Ɗanbatta da Makoda, salamu alaikum, da ku za mu fara, za mu zo mu kawo muku takin ku.
Abdullahi Karkasara kenan. Da yake muna kan ɗaukar kalaman masu zuwa godiya bisa ga irin kaɓakin arzikin da suke ganin sun ribata daga wakilansu. Za mu ɗauki kalaman Sale Kalaka, wanda ya zo da jinjina ga uwar gidan shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano, Hajiya Zinatu Labaran Audu Madari, bisa irin yadda take tallafar rayuwar al'umma wajen taimaka musu, wajen hidimta musu.
Wannan abin da baiwar Allah nan take, kusan a yanzu dai ban san wata matar ɗan siyasa da al'umma suke amfana da arzikinta da abin da Allah ya hore mata irin wannan ba, domin ita neman kuɗi take don ta taimaki mutane, ba nema take don ta tara ta yi gida ko ta yi mota ko ta yi riga ba. Kuma ya kamata matan 'yan siyasa, musamman waɗannan masu jajayen kan da suke ikirari da taimakon al'umma da shiga harkokin al'umma, babu wata matar ɗan siyasa ƙwaya ɗaya a cikin wannan, tun daga lambar farko har zuwa lamba ta biyu har ma ta ƙarshe, babu wani wanda matarsa ta bujiro da ayyukan alkhairi take yi don ta taimaki mutane a fili ko a ɓoye irin matar wannan bawan Allah, Hajiya Zinatu Labaran Abdu Madari, wanda aka fi sani da Zakanyar Madara. Kuma ya kamata ku yi wa matan ku izini su fito su taimaki mutane, kamar abin da na ga tana yin ƙoƙari wurin shiga firzin firzin ta dafa abinci mai rai da motsi wanda za ta ci ita da mijinta, ta ɗauka ta kai firzin da ruwa, a ci abinci da mutane, a ba su magunguna, a biya musu tarar da za a iya biya, wanda ba za a iya biya ba a musu alkawari zuwa lokacin da za a yi musu. Wannan abun farin ciki ne. Kuma ina kira ga 'yan siyasar da suke jihar Kano, ya kamata ku yi wa matan ku umarni su fita su ringa aikata irin waɗannan alkhairin dan a samu ƙarancin faruwar abubuwan da suke faruwa.
Sale Kala kawo na wannan batu ne a daidai lokacin da shi ma Alhaji Kabiru BBC Dala ke ba wakilin karamar hukumar birni, Honorable Engineer Sagir Ibrahim Koki, bisa yadda yake tsayuwa irin ta daka wajen kare manufofin al'ummar karamar hukumar birnin.
Idan ka ɗauki Injiniya Sagir Ibrahim Koki, na ga a satin na irin gwagwarmayar da aka yi da shi, musamman kan wannan ƙudiri da gwamnatin tarayya ta kawo, duk da dai ana ta ƙaryatawa, kuma abubuwan da na fara ganin jarumtar da su Injiniya Sagir Koki suka yi, abubuwan ya fara samun tasgaro, kuma mune musu godiya, Allah ya saka musu da alheri, kuma muna fatan ya ci gaba da irin wannan ƙoƙari da shi Sagir Koki yake. Na sha faɗa, a yanzu a jihar Kano dan kana neman jarumi a cikin wakilan da suka tafi daga jihar Kano, ba magana jam'iyya, magana ake ta waɗanda suke kare mana mutunci mu arewa da wannan jiha mai albarka, dole ka ambaci Injiniya Sagir Ibrahim Koki da kuma irin ayyukan da yake ta kawowa mazaɓar. Wannan ya nuna cewa wannan bawan Allah, yanda aka san shi a baya tun bai shiga harkar siyasa ba, yanayinsa da mu'amalarsa bata canja ba, domin ko a baya wannan ne dalilin da yasa mutane suka yi ta kiransa akan ya fito ya shiga harkar siyasa, kuma ya shiga da kafar dama, gashi yana wakilcin karamar hukumar birni, kuma abubuwa suna yin kyau.
Kana ta maganar ya kawo ci gaba Yankin Arewa ko ma jihar Kano. Kai ɗan ƙaramar hukumar Dala ne, me zai hana a jiyo ɗan ƙaramar hukumar birni ya zo ya ci ga abin da aka kawo na mazaɓarsu?
Ina da hurumi. 'Yan ƙaramar hukumar birni suna ta godiya da irin wannan wakilci da yake.
Da kuma kalaman BBC Dalan za mu koma ga batun da ya shafi tsaro. Kasancewar lokaci ne da gwamnatin jihar Kano ta himmatu wajen ganin ta tabbatar da samar da shi ga al'ummar jihar saboda kowa ya saka tewala. An yi ittifaƙin cewa lalacewar matasa na da nasaba ta kusa da mu'amala da shan miyagun ƙwayoyi da sa hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano haɗin gwiwa da kwamitin yaƙi da miyagun ƙwayoyi, daba da ƙwacen waya da gwamnatin jihar Kano ta kafa suka gudanar da wani biki na ƙone miyagun ƙwayoyi da suka kama a hawan garin Kalebawa da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a makon da ya gabata, inda muka jiyo daraktan ayyuka na musamman Air Vice Marshal Ibrahim Umaru mai ritaya, wanda ya wakilci gwamnan jihar Kano, na alkawarin ƙara samarwa da hukumar NDLEA motocin da za su ji daɗin gudanar da ayyukansu da su.
Mai girma gwamna shine ya ce in wakilce shi zuwa gurin nan na ƙona kayayyakin maye. Duk kun sani a ƙasar nan abin da yake tallafawa abubuwan ta'ada, in aka janye matsalar ƙwayar nan za ta ragu da matsalar tsaro akan matasan. Saboda haka shi mai girma gwamna ya kafa wannan kwamiti na yaƙi da ta'addancin nan na ƙwaya. Yau shugaban wannan kwamiti da mutanensa suna kan iyakacin ƙoƙarinsu, shi yasa yau aka samu kayan maye, yau aka zo aka ƙona. Ka kuma yana godiya ga wannan kwamiti da kuma duk sauran jami'an tsaro da sauran mutane a nan jihar Kano har a ƙasa baki ɗaya.
Yaba wa wannan kwamiti da hukumar NDLEA yayin da ake ganin suna fama da matsalolin ababen hawa. Me gwamnati take wajen samun musu ababen hawan da za su yaƙi da wannan al'amari fiye da yanzu?
Ba gudunmawar da NDLEA za ta nema gwamnatin jihar Kano bata bayar ba. Kafin a naɗa wannan kwamiti sai da aka ba su motoci, saboda an san idan ba mota ai akwai damuwa, saboda yanayin girman Kano da yanda za su yi aiki. Mai girma Abba Kabir Yusuf ya siya musu motoci.
Air Vice Marshal Ibrahim Umar mai ritaya kenan. Tunda batu ake na samarwa da matasa makoma mai kyau, za mu ɗauki kalaman Comrade Adamu Muktar Unguwar Gini da yake ƙarin haske dangane da musabbabin kafa ƙungiyar matasan jam'iyyar APC.
Makasudinta shine mu wayarwa da matasanmu kai na mahimmancin haɗin kai da samar da ci gaba domin ɗorewar arziki da kwanciyar hankali. Kuma mu jam'iyyar ta APC tana da tarbiyya na ganin girman manya da na gaba, babu zage-zage, babu habaici, babu cin mutunci. Kuma mun gode wa Allah, daga lokacin da muka fara wannan abin, matasa daban-daban daga lungu da saƙo sun fara tururuwa domin ganin sun bi wannan jirgin ceton matasa a jihar Kano ma ba jam'iyyar APC gaba ɗaya ba.
Akwai ziyara da ake ta ganin kuna kai wasu manya-manya a nan Abuja da ma nan jihar Kano. Me kuke fahimta da wannan ziyara idan kun je?
A ƙudurin da muka ɗauko da shi domin haɗe kan matasa da kuma yaɗa manufa na jam'iyyar APC da tsare-tsare da shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya zo da shi, musamman wannan abin da yi wanda tarihi ba zai manta da shi ba, na bawa ƙananan hukumomi zama cin gashin kansu. So mun nemi shawarwari kuma an ba mu musamman shawara daga shugaban jam'iyya na ƙasa da DSP Sanata Barau Jibrin Maliya shima, da kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas, da ATM Tijjani Muhammad Gwarzo ƙaramin minista, da Injiniya Abba Kabir Yusuf, da Murtala Sule Garo, da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da Sumariya su Alai Nasiru Aliko Koki. Duk waɗannan jigajigan jam'iyyar APC sun ba mu goyon baya kuma a shirye suke su ba mu duk wata gudunmawa domin ganin cewar wannan ƙuduri namu ya cimma gaci.
Da kalaman Comrade Adamu Muktar Unguwar Gini ne kuma shirin zai kai ziyara jihar Jigawa domin jin irin wainar da ake toyawa a cikin jam'iyyar PDP. Inda muka ji Ali Usama Birnin Kudu yana bayyana cewa dole ne su tashi tsaye domin ganin cewa sun kuɓutar da jam'iyyar daga masu ci da guminsu, a wani salon karin maganar ɗan Hausa da ke cewa kura da shan bugu, gardi da karɓe kuɗi.
Wajibi ne mu 'yan jam'iyyar PDP mu leƙa mu kauda wata kasuwa 'yan kasuwar dare. Duk matsalolin jam'iyyar PDP ma su ne suka sabotar mana shi. Haka kawai mutane za su zo su ɗeba al'umma wanda suka san mutane ba su amfane su komai ba, sai ce su sun kawo su wajen mai girma Alaihi Lamido. Mu ne muka zauna muka ce sun tantanta su fito a matsayin takara. Idan suka zo wajen mai girma Alaihi Lamido, shi kuma matsayin sa na dattijan mutum, sai ya ce to ba komai, Allah ya sa abin albarkatun jama'a sun ce suna so. Amma fa mu ba a yi da mu ba. Sai su fito kuma su ce mai girma Alaihi Lamido ya ce a yi su wane, sai su ba mu yi abin a matsayin doka. To irin wannan Matsalolin shine ya jefa mu cikin tayin hankali a cikin abin da muke a siyasar Jigawa. Ba don kawai saboda mu din ba mu ne muke cewa muna so ba. Sannan kuma mai girma Alhaji Lamido shi ma ba shi ne ya ce a zo ai ba. To da wannan ne suke cin kasuwar dare. To amma insha Allah a wannan karan kasuwar dare ta kare, ba wani mutum wanda bai da kima a kakabo da ƙarfin tuwo a ce shine zai zo ya fito mana takara, ba za mu yadda ba. Maganar wai ba a neman takara, a wayancin yan kasuwar daren su suke kakaba abin sai ce mai girma Alhaji Lamido ne. Kuma idan mutum yayi mamaki ya fito ya ce yana son kujerar, mu ga wane ne zai ce a'a ba a so din. Wannan ba aiki mai girma Alhaji Lamido ba ne. Tunda mun zaɓa mu ga amfanin zaɓen ba. Jama'a su fito, duk da ke ra'ayi ya bayyana a ra'ayinsa ya ce yana buƙata, in mun ga ka cancanta za mu mara maka baya.
Da kalaman na Ali Usama Birnin Kudu ne za mu karkare shirin da jawabin godiya ga shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu bisa baiwa tsohon shugaban hukumar Karota Honorable Baffa Babba Dan Agundi lintsimemiyar kujera da ya yi daga bakin Bala Dogarin Sardauna, wanda ya ce an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Ba abin da za mu ce wa Allah subhanahu wa ta'ala sai dai mu gode mai, sannan za mu miƙa cikakkiyar godiyarmu ga mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da ya sa ƙwarya akan gurbinta, ya ɗauki lintsimemiyar kujera ya bawa jan zakara, zakaran gwajin dafi, wato Honorable Baffa Dr. Babba Dan Agundi, da ya bashi wannan kujera. A matsayina na ɗan kasuwa kuma mai kishin jihar Kano, lokacin da Honorable Baffa Babba Dan Agundi yana riƙe da kujerar konzuma ta jihar Kano domin tsabtace harkokin abinci da magunguna, to mu a wannan lokaci 'yan kasuwar jihar Kano gaskiyar lamari mun samu bunƙasar tattalin arzikinmu a wannan lokaci. To wannan kujera da mai girma shugaban ƙasa ya ƙara rabauta Baffa Babba Dan Agundi, muna da yaƙini yanzu abin ya tashi daga jihar Kano ya mamaye dukkan tarayyar Najeriya, saboda dama irinsu ake so. Kuma sannan Baffa Babba Dan Agundi, mu matasa na kowace jam'iyya ma kake, wannan kujera taka ce, saboda Baffa Babba Dan Agundi matashi ne kuma mu ma gashi matasa.
Da kalaman na Bala Dogarin Sardauna shirin ya cika. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sulu nake cewa assalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.